Danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar an saki sabon shirin.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci. Sunana Abba Zayyan, kuma kamar kullum muna tare da alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi, malamin da ke mana fashin baki a wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci. Sai in ce a biyo mu. To alhamdulillahi, kamar yadda mai sauraro in ana tare da mu a wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci, shiri ne da kan zo muku a kowace rana a wannan lokaci daga wannan kafa, a yanda mukan tattauna akan kimiyya da fasaha a musulunci da kuma tanajin da ilimin gabashi da na yammaci suka bayar, wanda malamai da kuma su kansu wanda suke ilimin gabashi suka kawo. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata malam ya mana bayani ne akan iyalan rana, a inda malam ya tattauna ya mana bayani akan duniyar Mercury da Venus da duniyar motar ƙasa da Mars da Jupiter da Saturn da Uranus da Neptune da kuma Pluto. Malam ya mana bayani akan nisansu da yawan lokutan da suke ɗauka suke zagaye rana. Akwai tambayoyi da yawa da aka yi, muna godiya ƙwarai da gaske, wanda kafin mu shiga shirin, domin yau za mu tattauna ne in Allah ya yarda a kan rana. To amma kafin Allah shiga malam mu fara, ina maka barka da zuwa.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan lokaci a kuma wannan shiri wanda zai ci gaba in Allah ya so.
To Allah shiga malam, muna godiya ƙwarai da gaske ga masu sauraro domin sun aiko tambayoyi. Akwai tambayoyin da muka ga sun yi kama da juna, sai muka haɗa su domin fahimta ko masu saurare su ji daɗi da kuma gamsuwa amsoshin.
Na'am.
Tambaya ta ɗaya ta fito daga Umar Faruk Saulawa Ikara, yana cewa Allah shiga malam, salamu alaikum, muna neman ƙarin bayani akan halittar da ke zaune a Bermuda Triangle. Wannan kenan.
Na'am.
Shi kuma tambaya ta biyu ana cewa assalamu alaikum da fatan alkhairi. Malam, duk Allah muna roƙonka da ka wallafa mana wannan littafin ilimi a cikin Hausan boko. Allah saka wa malam alheri. Daga Yawu Ahmed daga Kiri Tango Local Government, Adamawa, jihar Adamawa. Tambaya ta uku kuma tana cewa daga Isiya D Sha'aibu ɗan Daura. Tambaya ita ce, shin kowane gida da mutum yake ciki akwai aljannu a cikinsa? Tambaya ta huɗu, menene bambancin ruhanai da aljannu? Daga Hajiya Ummi Salma. Sannan tambaya ta biyar tana cewa muna son ka gaya wa malam ya wallafa mana wannan littafi musamman don zai taimaka wa yara ɗalibai, musamman wanda suke karanta ilimin kimiyya da fasaha. Wannan daga Muhammad Awal Shata a Bakwa, Kaduna. Sannan kuma tambaya ta shida ko ta ƙarshe ita ce cewa Allah shiga fita malam, da ka ce turawa sun fara zama a saman wata, to kamar mu da muke zaune a nan wannan duniyar za mu iya zama a ciki saboda yanayin can, ko kuma ba zai iya yiwuwa ba? Daga Malam Ilyasu Abubakar Guhu, Rimin Gado, Kano.
Na'am.
To ga tambayoyin su kenan, Allah shiga wata malam.
To waɗannan su ne tambayoyin. To mai tambaya ta farko da ya tambaya akan halittun da ke Bermuda. Ta yiwu ko ya ɗan datse mu ne kila a shirin can bai ji ba.
Ba shakka.
Mun yi maganan halittun da suke Bermuda Triangle. Mun kuma yi magana akan iyakokin wurin da kuma tsibiran da suke wurin. Da kuma ƙarin bayanin da zan mishi shine akwai fa mutane a Bermuda. Ai gari ne ma Bermuda ɗin yanzu. Bayan dutsen. A rubutun da na yi na rubuta adadin ma yawan mutanen da suke ciki, wanda insha Allah na gama littafin. Amma da harshen Turanci na rubuta.
Na'am.
Akwai kuma wanda dama na yi da Hausa tun kamar shekaru 15 da suka wuce.
To wani zai so ya tambaya duk da dai cewa ina za su samu littattafan nan.
To littafan suna nan aka ziyarci bookshops.
Na'am.
Nan ma Kaduna, anguwan Sarki bookshop ɗin kusa da Sultan Bello Mosque akwai.
Kana musu talla kenan kuma ko da yake bari mu dai ɗaga maka kafa.
To To na yi shiru, yaro ya ga sanda.
Yaro ya ga kara. To ba damuwa, ina ganin ana iya ba da ko contact inda ake in ana buƙata, kamar kai ana iya bugawa. Ko da ke na san number sai tunda kai baka da su.
Haka. A to ai ni ma ba ni ke sayarwan ba.
To sai a je bookshop.
Ba su dai sai da littattafai Kaduna, Zaria, Abuja, in aka je bookshop bookshop da masu sai da littattafai ko na hanya ne ma ana samun masu su.
To Allah ya sa mu dace malam.
Kuma in aka saya kawai a baya za a ga jerin littattafan da na rubuta fiye da 10 a jikin kowane littafi aka samu guda ɗaya.
Na'am. To masha Allah.
Sai kawai a nemi saura.
To madalla.
Yawa.
To madalla, sai tambaya ta biyu.
Na'am.
Wannan kayi magana wallafa wannan littafin ko littafin.
Eh, wannan da yake cewa a wallafa littafi da Hausa.
Bai sani ba kenan.
Eh, shi ma wato wannan shirin kam gaskiya ba shi a rubuce.
Eh,
Tunda ka ko gab da za mu shigo wani yayi roƙon irin wannan a ofis ɗinka cewan a wallafa wannan abin, gaskiya ba shi a rubuce.
wannan gaskiya ne. Eh, wannan shirin, na'am. To za mu duba a gani.
Kuma tunda muna yi ne yanzu har yanzu ba mu kai wani lokaci ba, bai kasance a rubucen ba.
Na'am.
Ko alu ban fara rubuta, ko e ban fara rubutawa ba a wannan.
Eh, Allah sarki.
Sai dai kuma an yi rikodin wanda nan gaba kila ko ƙaddamarwa ko wani abu irin wannan.
To masha Allah.
Amma akwai lakcoci da na gabatar a wurare daban-daban irin su Jami'ar Ahmadu Bello, FCE, Jidda, Saudi Arabia, Yamai, Niger da sauran wurare a nan Najeriya ma wurare daban-daban.
Na'am.
Kuma an tattara su a kaset-kaset da kuma CD-CD da bidiyo da audio akan abubuwa daban-daban da suka shafi su Bermuda Triangle, su halittar aljannu da sauransu, da na mala'iku.
Eh, na'am. Na'am.
Saboda haka a hankali dai nan gaba za a yi kammalalle saboda mutane suna ta roƙon wannan insha Allah.
Za mu kai a nan. To Allah shi ba da iko. To malam,
Sai na uku ko?
akwai aljanu a kowane gida?
Wai ya ce kowane gida akwai aljannu?
Na'am.
Ai ma ba ma kowane gida ba, kowane mutum ma yana da aljani.
Yana tare da shi.
Eh, kowane mutum yana da aljani da ke tare da shi.
Ya aka yi kasan haka malam?
Saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama.
Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da matarsa Sayyidatuna Aisha.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai ta ɗan yi wani abu haka sai ya ce, ko aljaninki ya motsa ne? Sai ta ce, yanzu ni ma ina da aljani?
To.
Ta ce, ai ina, kai ma kina da aljani. Har kai ma ya manzo Allah ce, har ni ma ina da aljani.
Allah sarki.
Na amma ni walakin a'anani Allahu alaihi fa aslama wala ya'muruni illa bi khairin.
To.
Allah ya taimaka min, ni nawa musulmi ne, ya musulunta kuma baya umurta na da wani abu sai alkhairi. Saboda haka shine wanda ake ce mishi qarin. Har ayan Qur'ani ma akwai.
To.
Fa bi'sal qarin.
Na'am.
To ai malamai sun fassara da yawa a wannan. Insha Allah muka zo wajen bayanin halittar aljannu da za mu ga irin waɗannan.
Mala'iku da aljanu ko? To.
Har ma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa 1992 yana nan da rai wannan aljannin da ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai har zuwa 1992.
1992 ɗin nan da ta wuce an yi hira da shi a duniyar aljannu.
To.
Kila in mun je magana aljannun ma kawo hiran da aka yi da shi. Har sunan shi ma za mu faɗa, amma yanzu dai mu taƙaita a nan tukun.
Eh, gaskiya. Eh. To shi kenan malam.
Na'am.
Akwai me bambancin rauhanai da aljannai?
To rauhanai da aljannu shi ma muka zo darasin za mu yi, na riga na yi littafi a kan shi na rubuta. Akwai bambanci, akwai rauhani, akwai aljani, amma duka daga aljanin ne.
To.
Rauhani suna ne, wato akwai professional interpretation. Idan malamai ne, in malamai ne sai a ce za a baka rauhani.
To ai sai ka fassara ma mai sauraro. Eh.
Rafani ma ake faɗa da Hausa.
Eh.
Rafani.
Eh.
Rafanin dai aljani ne.
To.
Sai dai kuma akwai ajisamun shirira da ajisamun khairiyya a cikinsu. Yawanci shi mai faɗin rafani ko rafani ko rauhani yana nufin aljanin amma na kirki.
To.
Kuma ya shafi ɓangaren malanta.
To na gane.
Shine professional interpretation.
To madalla, ka ansa wannan maganar wallafa littattafai, sannan kuma maganar dan yara, ai har da manya ma.
Eh, sai dai ya ce wai dan yara da amfanin yara da sauransu. Eh, insha Allah nan gaba akwai wanda aka yi dan yaran ne su ma da kuma manya, daban-daban.
Eh, su ma. To.
To waɗannan kan gaskiya duka insha Allah in aka je nan gaba zai amfanar da kowa. Wato babban abin sha'awa shine ga wannan shirin, mun yi bincike yadda mutane suke fahimtan wannan ma shiri din.
Na'am.
Sai muka gane kowane irin aji na mutane suna fahimtan shirin.
Suna fahimtar shi ƙwarai da gaske.
Saboda haka wannan babban nasara ce da muka samu daga irin kuma jagorancin da kake mun na tambayoyi.
To Allah
Dan da yawa jama'a da dama suna murnan in an tambaye kaman Sun raɗa maka ne a kunne ka tambaya.
shi samu dace, Allah shiga ta malam. Allah ya samu dace, Allah shiga wata malam. To malam, tambaya ta ƙarshe, za mu iya zama a duniyar wata ko kamar yadda ka ce tura sun fara yanka filaye?
Ne.
Sai yake cewa yanayin can da yanayin nan zai iya dacewa ko kuma zai iya ba da damar mu kasance a wurin?
Eh to, ba zai yiwu zama haka nan ba sai an ma mutum tanadi da yadda zai dace da rayuwar shi da zai zauna.
Na na'am. Na'am.
Dan ba mu shiga duniyar wata ba, ai za mu yi darussa ma akan duniyar wata.
To.
Za mu ji, za mu zo insha Allah mu faɗi dalilin da zai sa ba za a zauna ba.
To alhamdulillah.
Sai an yi tanade-tanaden, kuma za mu faɗi tanade-tanaden nan gaba.
To masha Allah. To alhamdulillah, muna godiya ƙwarai ga dukkan jama'a wanda suka rubuto text messages. Za mu sake faɗin namba in Allah ya da kafin ƙarshen wannan shirin. To yau Allah shiga wata malam, bayanan da kai mana na iyalan rana, ka yi bayanai duniyoyin wata da rana, duniyoyin rana da wa'annan duniyoyin har guda tara da ka bayyana mana. Kai mana bayanin nisan su, kai mana bayanin lokacin da suke ɗauka na zagaya rana. Shin ita rana fa?
To,
Domin akwai abubuwa sarƙaƙi wanda suka ɗan shiga daji, suka akwai masu sarƙaƙiya haka wanda akwai tambayoyi da yawa da mutane suka yi, nima ina da su.
to,
To ina ganin zai fi dacewa mu ɗauki rana ka cokan kai mana bayaninta.
wannan ita ce babban magana, an ce da maƙasau bawa. Wato rana babba ce kuma babban magana ce.
Na'am.
Waɗancan fa da muka faɗa muka ce iyalan rana ne waɗannan falakai guda tara.
Eh.
To fa ba kawai su ne kawai ba, akwai abubuwan da su kuma suke biyan iyalan ranan.
To.
Shine kamar watanni da muka faɗa a duniyoyi daban-daban.
Na'am.
To amma tun da an maganar ranan bari mu shiga gaba ɗaya.
Yawwa.
Gashi kuma Allah ya sa an dace ana zafi ma yanzu.
Gaskiya.
To rana, ilimin bincike game da rana wani fanni ne daban wanda ake ce mishi ilmun nujum.
To.
Ilmun nujum, astrology, wato ilimin taurari. Kasan can baya na ce maka rana ma suna kiranta tauraro ne.
Tauraro haka ka faɗa.
Saboda haka ilimin taurari, tunda in masu saurare suna bin mu a baya mun bayyane in an ce falaki ga abin da ake nufi, in an ce tauraro ga abin da ake nufi.
Eh. Ga abin da ake nufi. Ga abin da ake. Wannan mai fitar da zafi, wannan kuma babu zafi.
Yawwa, wannan ba zafi. To rana ko tana fitar da zafi, to shi yasa ta shiga dangin taurari.
Eh. Na'am. Shi wata baya fitar da haka.
Wata bai fitar da zafi. Haka kuma a ƙasanmu da muke zaune, under normal circumstance, zafin da suke fitarwa ba wanda zai saurin cutarwa ne kamar yadda irin rana da tauraro suke yi ba.
Ƙasa. Na'am. Yawwa. Na'am.
To wannan dama malamai irin su Nabil Fahmi, irin su Suleiman Jabar, irin su Ɗa Hussein, Ɗa Usman, ba Ɗa Hussein, Ɗa Usman Alfarra, akwai Ɗa Hussein daban wannan.
Na'am. To.
Duk sun yi magana irin wannan. Sannan kuma akwai malamai da suka yi magana game da rana tun tun tale-tale.
Tuntuni.
Tun farkon halittar mutane.
Wannan a tuntuni suka fara maganar rana.
Tuntuni suka fara maganar rana.
Na'am.
Kowanne da yadda yake hangenta da yadda zai iya fassara ta. To gaba ɗaya zuwa yanzu abin da su suke cewa da larabci ne na ɗan ja in fassara.
Bismillah malam.
Ya ce tu'tabaru shamsu markazul majmu'a shamsiyya. Ana ɗauka rana ita ce matattaran iyalan rana ɗin nan.
Wa'ancan falakai.
Ita ce cibiya ta iyalan rana waɗancan falakai da muka faɗa.
Na'am.
Waƙad azbata ilmul hadis anna jami'al majmu'a shamsiyya taduru hawla shams. Yace ilimi na ƙarshe wato na zamanin yanzu da muke ciki ya tabbatar da cewa dukkan iyalan rana ɗin nan suna kewaye ranar ne kamar yadda muka yi bayani a baya.
Tabbaci hakika. Na'am.
Wa tasbahu shams fi mustaqarrin laha bil fada'i. Amma ita rana ita tana iyo ne a wurin da take, sai dai ta ɗan riƙa motsawa kawai. Kawai misalin ka samu masaki, in ka samu masaki ka zuba ruwa, sai kuma ka ɗauko wani ɗan ƙoƙo ka ɗora shi a kai, kana ɗan girgiza ruwan ba zai riƙa ɗan sama ne yana ƙasa, duk dai nisan ba zai wani nisa mai yawa ba.
Na'am. Haka. Zai ta riƙa iyo. Eh.
To haka rana take. Su abin da suke gani kenan malamai.
Wannan malaman farko kenan
Malaman ƙarshe, shi yasa na ce maka ai ilimin yanzu.
da na da.
Mun taso ne tun daga farkon muka zo mu zo ne yanzu da aka haɗe gaba ɗaya da gabashi da yammaci kafin mu koma ko mu warware waɗannan.
Na'am. Na'am.
Ai wannan dunƙulallen magana muke yi yanzu.
To malam, idan ka ce rana tana numfashi ne, tana ɗan jinjina jinjina a wuri ɗaya, to me yasa wani wuri zaka je ka tadda rana dare, wani wuri da rana, wani wuri dare?
Za mu zo in muka shiga rana.
Za mu zo bayanin sosai na yanda shi yasa za a ga bambanci, sai mun zo yadda ƙasa ke juyawa da yadda ranan ke juyawa. Amma yau ranan za mu fi ƙarfi a kanta, amma za mu taɓo abin da kake magana kuma.
To, ita rana Yawwa, ita rana kace ba ta tafiya, tana dai wuri ɗaya tana motsa a hankali.
Yawwa.
Na'am malam.
Motsawan za mu zo mu ji irin yadda motsawan take ma.
Yawwa, dama ina son ce to yaya?
Za mu zo mu maganin yadda motsawan take, saboda akwai saɓanin fahimtar malamai ne daban-daban.
Yawwa.
To shi yasa nake cewa in tattaro wannan in faɗa, sannan mu je saɓanin fahimtar malamai.
To bismillah ala shiga wata malam.
Yawwa. Shine ya ce wa yablughu hajmi shams aksar min miliyon marra min hajmi al-ard. Wato ya ce girman rana ya fi girman ƙasan da muke zaune a kanta fiye da so miliyan 1.
Girmanta ya fi wannan ƙwallon duniyar tamu.
Eh, ta fi wannan ƙwallon duniya tamu da tekunan nan da duwatsun nan da muka yi bayani gaba ɗaya so fiye da miliyan 1.
Duk to fa.
Haka suke cewa.
Wai.
To shi kanshi a nan da fa saɓanin fahimta.
To.
Wannan duniyan gabaci ne na musulmai.
Ok, duniyar gabaci ne.
Amma su duniyan yammaci irin su Copernicus, irin su Kepler, su suna ganin ne duniyar rana ta fi duniyar ƙasa da girma fiye da so 330,000.
Eh, turawa. Na'am. Eh. 330,000.
Da talatin, eh, ba miliyan ba.
Ba miliyan ba. Na'am.
Kuma su kuma malaman ma na nan Afirka, na Najeriya ma. Misali, RM East, Dr. RM East, bature ne wanda ya zauna a nan Najeriya.
Na ga. Eh.
Da kuma Dr. Abubakar Imam, wanda ya yi littafin Magana Jari Ce.
Na'am. Da Ruwan Bagaja.
Da su Ruwan Bagaja. Ga littafin da ke gabana nan, littafin da suka rubuta ne na Ikon Allah, wanda suka farkon an fara rubuta shi a shekara ta 1949.
Haka. Eh. Na'am. To.
To su suna cewa su kuma a bincikensu game da rana suna ganin girman rana ya fi ƙasa, ta fi ƙasa girma fiye da su 300,000. Su ba su ƙara dubu talatin ɗin ba.
Su ba su ƙara dubu talatin ba. Na'am.
Sannan littattafai da bincike na yanzu da suke yi a kundayen bincike irin su Encyclopedia Britannica, irin su Encarta Encyclopedia, su ma suna faɗin kamar 330,000 ne.
Na'am. Wato eh, na fahimta. Eh.
Amma na waɗannan su suna cewa ya ta kai miliyan guda.
Su gabashi sun ce ya ta kai miliyan.
Sun ce ya ta kai miliyan guda a girma.
Na'am.
Kaga kenan yana nuna mana rana tana da girman gasken gaske fiye da ƙasa.
Tana da girma. Mm.
Dubi ko duk girman ƙasa da muke kallo.
Shi ne daga nan zuwa Bermuda.
Daga nan zuwa Bermuda, ka gewaya ka tafi Mexico, ka gangara ka je Antarctica, Australia, duk ƙasan duniya ce.
Yes. Na'am. Mm. Ka zo Afirka.
Ka zo Africa, ka zo Middle East, ka je Central Africa, ka tafi Asia, South America da North America, duk a duniya ne.
Ka zo Middle East. Na'am. Na'am.
To amma duk yawan wannan ƙasan da kake ganin ta, to rana ta nuɓanya ta so fiye da 300,000 har zuwa miliyan guda girma.
Rana ta ruɓanya mu. Allah mai girma da ɗaukaka.
Kuma yanzu sai ka fita ka ganta kaɗan haka.
Ka ganta kaɗan.
To me yasa kake ganin ta kaɗan?
Yawwa.
Dalili shine suka ce abin da yasa lakin na naraha sagiratal hajmi libudiha anna.
Yawwa.
Mu muna ganin ta ƙarƙarƙanuwa ba ta da girma saboda nisanta daga gare mu. Ta yi nisa da mu, saboda tana da nisa ne.
Tsakaninmu da ƙasa. Na'am. Me nisan tsakanin duniyarmu da ƙasa da rana?
To nisan tsakanin mu da ita daga ƙasa, duniyar ƙasa zuwa duniyar rana, kilomita miliyan 149 ne da 500,000.
Eh. Eh. Miliyan 100?
Miliyan 149 da dubu ɗari biyar tsakanin duniyar ƙasa da duniyar sama.
149. Wai, wai, wai.
Amma suka ce inda nuƙdatin ra'as.
Kilometers kenan ko?
Kilometers, miliyan 149.
Miliyan ɗari ɗaya da arba'in da kusan dai miliyan 150.
To kamar haka, ai ma akwai inda ma take wuce haka nan. Ai nan sun ce inda nuƙdatin ra'as ne. In kana wajen kanta.
To.
Dan duniyar mu ta ƙasa akwai lokacin da in tana gewayawa za ta fi kusa da rana.
Ya. Mm.
Akwai inda kuma in ta je gewayawa sai ta nesa da rana.
Ina ne kenan? Ina ne kusa, ina ne kayinta, ina ne?
Inda take gewayawa.
Eh, kaman ƙwallo yadda rana take da na'am.
Misali ko mutum yawa, misali ko mutum ne. Mutum yanzu kanshi a yana sama ko?
Mm. Yana sama.
To ga wata ga tsinnaka a ƙasa.
Na'am. Mm.
Ina ya fi nesa da shi tsakanin kan tsinnaka da shi?
Da kanshi da abu can ƙasa.
Can ƙasa. To sai ga tsinnaka kuma a ƙirjin shi. Bai fi kusa da kai ba?
Ya kusa, ya kusa.
Yawa, to haka ita ma ƙasa take. To shine suke maganan in ta nesa, in ƙasan ta nesa da rana, Takan kai nisan kilomita miliyan 151 da dubu 200.
To.
Har ma ta wuce miliyan 150 da kake magana.
Na'am, eh.
Duk da akwai wasu da suke ganin miliyan 150 ne. Amma kowanne ya danganta da a lokacin da ya auna da kuma inda take daidai da ranar, tunda ai a shekara take gewaye rana.
To ana shiga wata malam, in yi wata tambaya ta mahaukata.
Bismillah.
Meye cikin rana? Wuta ce ko haske ne ko menene?
A to na tambayar masu hankali kenan. Ai abin da ke cikin rana abubuwa ne da suka faɗa da yawa, composition na rana.
Eh. Yawwa.
Akwai hydrogen, irkan hydrogen, wanda ya kai kashi 73.46 bisa ɗari.
Iskan hydrogen. To. To shi meye aikin, meye hydrogen, meye aikin shi a rana?
Hydrogen dama iska ce mai ruwa-ruwa, amma ba wanda take da ingancin a shaƙe ta ba.
Iskan da ake shaƙa. To na gane.
Ba oxygen ba ce, yau hydrogen ce.
Na'am.
Sannan akwai sinadarin helium kashi 24.85 cikin ɗari.
To.
Su suka fi yawa waɗannan. Sai oxygen ɗin. Akwai oxygen.
Iskan dai da muke shaƙa, eh.
Eh, akwai iskan oxygen.
Na'am.
Oxygen ɗin nan ita kawai ɗigo bakwai bakwai ne kawai. Ba ta da wani yawa a duniyar rana.
To. Na'am.
Ita oxygen.
Eh.
Sannan akwai carbon, sinadarin carbon, shi ma ɗigo 2.9 ne kawai.
Na'am.
Sai iron mai ɗigo 1.6 kawai. Sai neon mai ɗigo 1.2, sai nitrogen wanda kasa ana takin zamani da irin wannan.
Na gane.
Mai ɗigo 0.9 kawai. Sai silicon mai ɗigo 0.7, sai magnesium mai ɗigo 0.5, sai sulfur mai ɗigo 0.4.
Na'am.
Abinda kawai ke rana kenan.
Allah mai girma. To Allah shi malam, duk da dai ka faɗi wasu sinadarai da suke cikin rana, na san mai sauraro zai so ya san menene aikin wa'annan sinadarai da kuma yadda suke ƙara asasa haske ko kuma zafin rana. Wannan sai in ce sai a tara gaba in sati na sama in Allah mai kowa mai komi ya kai mu, za mu kasance tare da mai sauraro.
To Allah shi kai mu lafiya da alkhairi.
To masha Allah, nambar da za a iya tuntuɓa idan akwai tambayoyi da za a yi da Allah gata namba kawai. Muna godiya ƙwarai da gaske, amma za mu so dan tsaya a riƙa yin text don zai fi dacewa, domin za mu fi fahimtar abin da ake so. 07018363173, 07018360173. A madadin alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi Zaria da kuma Ahmed Alhassan Dan Kurmi da Hamza Abubakar Malumfashi da suka ɗauki nan shiri a faifai, ni ne naku Abba Zayyani ke cewa Allah shi ba mu alkhairi, amin.